Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 21. Yau ai laifin ba nawa ba ne, tunda ba ni nace duk ran da kika dawo hutu ko weekend ke ce zaki na yin girki ba. Hamma Umar ne ya faɗa, kuma ki ce ni zaki daka? Ki je ki ce mishi ba zaki yi girkin ba mana, ni me nawa a ciki? Kuka ta fara yi tana bin shi tana cewa ai shi ma mugunta ce kawai. Ya hana ni hutawa a rayuwata. Ga masu aikin amma don mugunta ya ce ni ce zan ke yin girki? Mugu kawai mai baƙin hali. Dariya Aliyu ya kuma yi har da yi mata gwalo, ya ce shi fa Hamma Umar yana tausayawa mijin da zaki aura ne, shi yasa ya ce ke zaki na aikin dan kar ki je baki iya girki ba a ga laifin iyayenmu. Mishi ta da sauri, shi kuma ya nufi waje da gudu, ya gefen da ya hango Hamma Umar ɗin nasu. Yana gudu yana juyowa yana kallon ko ta kusa kamo shi. Shi ko Dr. Umar Faruk tun da ya katse kiran wayar da yake jin yake jiyo hayaniyarsu, shi Aliyu a hankali yake tsokanar. Ita ko Umar sai mita da kuka take, yana jin tana cewa Aliyu munafiki, kalmar da baya ƙaunar ya ji an siffanta mutum da ita. Ita kuwa sam bata lura da Hamma Umar ɗin a wurin ba. Shi ko Aliyu ya zo daidai gaban Hamma Umar ɗin, ya sule wani irin mugun faɗuwa a ƙasan tiles. Gum ya buge bakinsa a take sai ga jini. Cikin wahala ya saki kuka mai ƙarfi wanda ya sa sunan ne fitowa a guje. Shi kuwa Hamma Umar da sauri ya miƙe ya ɗago Aliyu ransa a ɓace, ya kalli yadda bakin yaron ke ta zub da jini. Ita kuwa tsayuwa ta jikinta na ta rawa ganin yadda jini yake zuba a bakin ƙanan nata. Ga wani irin mugun kallo da Hamma Umar ke watsa mata. Ganin sunan ne sun fito ta maza ta bayan ya Usman, dan shi kaɗai ne mai kare ta. Siya Adam ma kullum faɗa suke mata da biyo Aliyu da take ta yi ta jibgarsa. Ita kam nan ne da sauri ta ƙarasa gaban Dr. Umar Faruk da ya tallabe haɓar Aliyu cikin faɗa ta ce, Ummul, za ki kashe min yaro a banza, ga yadda kika fasa mishi baki akan zuwa unguwa. Ita dai Umar sai hawaye hannun Umar ta riƙe da ƙarfi, ganin Dr. Umar Faruk ya kira ta da hannunsa cikin rawar murya ta ce, Ya Usman, dan Allah ka bashi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, Allah ban san zai faɗi ba. A hankali Usman ya ce, Hamma ta ce ka yi haƙuri. Fuska ya tsuke, murya a faɗace ya ce, zo nan na ce. Ƙara ƙanƙame hannun Usman ta tana zub da ƙwalla. Shi ko Usman hannun shi ya sanya a hankali ya ɓamɓare ta a cikinsa cikin raɗa ya ce, in baki je ba zai ƙara hatsala, ki je ki karɓi hukuncinki. Cikin zub da ƙwalla ta gabansa a hankali take tako har zuwa gabansa, tana zuwa ta durƙusa a gaban shi. A hatsale ya sa ƙafa ya ture ta tare da cewa taso. Da sauri ta miƙe ta tsaya a gaban shi. Mari ya watsa mata cikin faɗa ya nuna ta da yatsa ya ce, kika kuskura kika ƙara cewa wani munafiki, wallahi sai na fasa maki baki. Ke kullum ba kya jin magana, ki munafurtar da mutane, kuma ke ce mai halin munafukan. Kalle da kike kuka tun ba a taɓa ki ba, ko shi da kika fasa wa bakin bai yi wannan kukan ba. Kuma ki ji daga bakina babu inda za ki je sai shegen san yawo. Sai ya kuma watsa mata mari tare da cewa ki wuce ki cikin gida ki fara aikin ki tun wuri. Baki na rawa ta ce to. Tafi ta tafi tana kuka. Usman ne ya bi bayanta da sauri yana lallashinta har sai da ta dan huce ya kalle ta cikin kulawa ya ce, Allah ya ɗayyaba. Marmashi ta tare da cewa ya Usman, ina son ka. Fuska ta ya shafa tare da kwaikwayon muryar Nuri ya ce, Allah ya ɗayyaba. Dariya suka yi baki ɗaya sannan ya fice ya tafi. Hajjaja kuma da Nanne da Siya Adam falo Nanne suka bi ta. Nanne da Siya Adam faɗa suke mata, ita kuwa Hajjajo lallashinta take yi. Shi ko Dr. Umar Faruk yana riƙe da hannun Aliyu har suka shiga falon su. Kan kujera ya kwantar da Aliyu, diresin na wurin ya yi mashi tare da bashi magani ya sha. Sannan ya kunna mashi AC da TV. A hankali Aliyu ya rinka sauke ajiyar zuciya tare da limshe ido. Lokaci ɗaya ya yi bacci. Shi kuwa Dr. Umar Faruk wanka ya tare da kimtsawa ciki shigar su irin ta manyan doctors sai kamshi yake zubawa. Ya fito ya nufi katafaren kemis ɗin shi mai suna Baba Aura Kemis da yake kusa da su. Yana zuwa daidai bakin wurin ya yi wani irin ajiyar zuciya tare da limshe ido. Ganin mutane da suke cike a harabar bakin kemis ɗin, mata da maza, manya da yara. Cikin ran shi yake faɗin Allah ya bashi ikon duba su baki ɗaya. Fitowa ya cikin natsuwa ya nufi wurin da ya kasance wurin zaman shi a kowace rana. Matuƙar dai ya shigo Potiskum to shi baya samun hutun weekend ɗin. Yana isa yaransa da ke aiki kemis ɗin suka yi mishi barka da safiya. Sannan ya zauna ya fara duba marasa lafiya ɗaya bayan ɗaya, yana mai ba su kulawa yadda ya kamata. Duk da babu sakin fuska, amma a fili za a gane fuskarsa mai cike da tausayi ne da jin ƙan marasa lafiya. Dan ba shi da surutu, maganarsa a ƙayyade take. Haka ya yi ta duba su har zuwa azahar. Daga nan ne ya tashi tare da sa yaran nashi Suka rufe kemis ɗin, sannan suka yi alwala suka rufe masallaci don yin sallah a jam'i. Bayan an yi daura sallah su suka koma bakin aikin su, shi kuma kai tsaye gida ya nufa. Dan gaba ɗaya ya gaji, ga yunwa ga baccin da yake ji. Ita ko Ummul bayan ta shiga kicin ta fara aiki kenan, wayar ta fara tsuwa tun kafin ta daga ta san waye ne. Dan sautin kiran kawai ke shaida mata Mustapha ne ke kiranta. Haka yasa cikin shauƙi da ƙaunar juna suka fara magana a wayar. Gas ɗin ta kashe sannan ta fita cikin takunta mai cike da natsuwa. Kai tsaye ta nufi fat ɗin kakarsu Hajjaju. Bedroom ta wuce, tana zuwa ta ɗale kan gadon. Gadonta mai rumfa cikin sanyin muryar da ko kana gefenta akan gadon ba za ka ji abin da take faɗi ba. Ido ta lumshe cikin sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Habibi." "Na'am," ya ce mata tare da cewa, "Ummul, kina sa ni ɗimuwa. Soyayyar ki tana caza min kai da jinin jikina. Ƙwaƙwalwata na cushewa in ban ji muryar ki ba. Ummul, ki daure ki so ni ko rabin yadda nake son ki ne." Ido ta kuma lumshewa cikin hura mashi iska a kunne. Murya can ƙasa ta ce, "Ya Habibi, ka kwantar da hankalinka. Ummul taka ce jiki da jini da duk wani motsi na. Kana cikin raina, ko bacci nake fuskar ka ita ce ƙawanyata." Mustapha kam ƙara sakewa ya kan kujerar da yake kwance gaba ɗaya. Tsigar jikin shi yana miƙewa lokaci ɗaya. Kalaman da suka sakar mai wani irin kasala da shauƙi. Ƙaunar ta yake ji na ratsa sa har cikin ƙahon zuciyarsa. Yayin da ita kuma Ummul take jin duk duniya baya yanayin da take so da jin daɗin sa kamar kasancewa a haka. Suna musayan zartukan so masu sanyi. Ji take matuƙar babu Mustapha a rayuwarta, to gani take yi kamar babu numfashi tare da ita ne. Haka suka ci gaba da soyewa kamar su shiga jikin juna. Ita kuwa Ummul gaba ɗaya ta manta da wani batun girkin da aka sata. Haka yasa ta yi ta wayarta, su ne ba su katse hirar ba sai ƙarfe 12:23 na rana. Tana katse kiran kuma bacci ya kwashe ta. Bata farka ba sai yanzu da ta ji muryar Hamma Umar a falon Hajjaju. Ita kuwa nan ne dama ta shiga maƙotansu duba mara lafiya, so bata san me Ummul ta yi ɗin ba. Asalin dangantakarsu zuriya ɗaya ce, duk su jikokin Alhaji Umaru Shuwa Arab ne. Alhaji Umaru Shuwa Arab asalinsa shi da matarsa Rabi'atu Hajjaji kenan, su Shuwa Arab ne asalin mazauna garin Potiskum cikin unguwar Tudun Wada, yamma da FCE. Kowa ya san Shuwa Arab kyawawa ne kuma masu jin Larabci ne. Alhaji Umar da Hajjaju suna da yaran su uku, duk maza ne. Babban ɗansa Alhaji Ibrahim Umar Shuwa, sai ƙannen shi biyu tagwaye ne, Hassan da Husaini. Sun tashi cikin gata da tsantsar ƙaunar juna. Alhaji Ibrahim shine babba kuma ya kasance mutum mai tausayi da ƙaunar ƙannensa. Yana musu so mai tsanani. Iyayensu kuwa sun ba su tarbiyya mai inganci tare da ilimin addini da na zamani. Sun tashi cikin tsaftatacciyar rayuwa da kulawar iyayensu. Bayan sun girma ne Alhaji Ibrahim ya aure matarsa Amina, baba Fullatanar Potiskum ɗin. Mace mai mutunci da kara da sanin ya kamata. Bayan an yi auren ba da jimawa ba, Allah ya wa Alhaji Umaru Shuwa rasuwa. Daga nan, ragamar gidan ya zama a hannun Alhaji Ibrahim yake. Ya riƙe ƙannensa da amana, ya ba su dukkan abin da uba zai bawa yaransa. Sun ci gaba da karatunsu. Yana zaune da matarsa da mahaifiyarsa a gidan, shi da ƙannensa baki ɗaya. Ranar da Alhaji Umar Shuwa ya cika shekara 1 da rasuwa, a ranar Amina matar Alhaji Ibrahim ta haifi ɗanta fari tas kyakkyawa da shi mai kama da babansa. Ran suna yaro ya ci sunan kakansa Umar Faruk kenan. Yaro ya tashi cikin gata da kulawar mahaifiyarsa da kakar shi da ƙannen mahaifin shi Hassan da Husaini. Yaro mai farin jini da kwarjini. Bayan shekara 4, Alhaji Ibrahim ya yi wa ƙannen shi aure rana ɗaya. Suka tare a gidajen da ya gina musu a gefen nasa. Bayan watanni 5 da auren Khadija matar Hassan, ta fara laulayin cikinta na fari. A lokacin kuma Amina matar Alhaji Ibrahim ita ma tana da cikin ɗanta na biyu. Matar Husaini kuma ba ta da ciki tukunna. Bayan wani lokacin Amina matar Alhaji Ibrahim ta haifi ɗanta na biyu mai suna Usman. A lokacin kuma Umar Faruk kuwa ya cika shekara 5 da 'yan watanni. Khadija matar Hassan kuma ta haifi ɗanta na fari mai suna Adam, wanda tsakanin shi da Usman kuwa kwana 12 ne. Usman ɗin ya girma Adam da kwana 12. Haka yaran suka tashi cikin shakuwa da juna, komai tare ake yi masu. Umar Faruk ya tashi da ƙaunar ƙannensa. Usman da Adam suna da shekara 1 a duniya. Allah ya yi wa Alhaji Ibrahim mahaifin Umar da Usman rasuwa. Rasuwar da ta shiga jikin Hassan da Hussein da Hajjaju sun yi kukan rashin ɗan uwansu wanda shine madadin mahaifinsa a gare su. Amina matar Alhaji Ibrahim mahaifiyarsu Umar wadda yaran ke kiranta da Ami ta yi kukan rashin mijinta da rabuwa da yaranta don tana gama ta kaba ma ta koma gidan iyayenta.
Alhaji Hassan, wanda suke kira da Abba, ya karɓi Umar da Usman ya danka su a hannun matarsa Khadija, wacce yaran ke kira da Nanne. Sannan kakar su Hajjaji ita ma tana gidan, suka taru suka reni yaran cikin kulawa da tsantsar gata, ta yadda su Umar ba su san zafin maraici ba. Nanne kuma bayan ta haifi Adam ta kuma haihuwa, yaranta huɗu, Sadiq, sai Sadiya, sai Rabi'atu wacce take takwara Hajjaji ce, amma suna kiranta da Ummul Kairi, sai kuma ɗan autanta Aliyu. Yaran sun tashi cikin ƙaunar juna, baka gane cewa Nanne ba ita ta haifi su Umar ba, sai dai kowa da halinsa. Dan shi Umar miskili ne, baya wasa da yara, kuma kasancewarsa shine babba a family ɗin ya sanya ƙannan shi suna girmama shi. Shi kanshi Umar yana jin haushin yadda yake halinsa, yayin da hakan ya ja mishi ƙiyayya a zuciyar Umar. Ita kuma gani take yana takura rayuwarta ne. Zahiri Umar yana jin zafin yadda wasu lokutan ake gaza gane cewa wannan halin fa ba yin kansa ba ne, Allah ne ya halicce shi a haka. Sun tashi cikin gata da kulawa, inda Umar a yanzu haka shi babban dakto ne, yana ɗaya daga cikin yardaddun gwamna Damaturu. Shine daktan da ke duba lafiyar gwamnan nasu, kuma shine babban daktan da ke aiki a General Hospital Damaturu. Usman kuwa shi accountant ne, sai Adam Air Force ne, yanzu haka a Kaduna yake, sai in ya zo ziyara. Sai Sadiq, shi kuma yana aiki a Ministry of Justice. Sai Halimatu Sadiya, ita kuma nurse ce, tana aiki a nan cikin garin Potiskum. Sai Ummul Kari, ita kuma bayan ta gama primary school ɗinta aka jona mata secondary school GGC Damaturu, inda ta koma cikin Damaturu da zama a cikin makaranta. Yayin da shi kuwa Alhaji Hassan, abban Ummul kenan, shi yana aiki ne a ofishin gwamna a Damaturu. Hakan yasa Abba yana da gida a can inda yake zama yana aikin shi, sai Alhamis ya taho weekend cikin garin Potiskum ɗin. Hakan yasa idan an yi hutu Ummul takan zauna a gidan shi da ke gidajen ma'aikata na Ministry of Works and Housing da ke Gashuwa Road Damaturu, don jiran ya gama aikinsa sai su tafi tare su koma cikin Potiskum tare. A haka ne wata rana Ummul ta fita ita da ƙawayenta suna ɗan zagayawa cikin unguwar. A nan ta haɗu da Mustapha, saurayin da suke soyayya a yanzu haka. Shi ma ya zo gun abokan shi ne a unguwar. Dan shi Mustapha gidansu yana Commissioners Quarters da ke Maiduguri Road Damaturu. Haka suka yi ta soyayya, in sun yi hutu yana zuwa har gidansu Ummul ɗin da ke Potiskum. Haka yasa ya saba da ita, ya saba da 'yan uwanta. Suna yi wa juna so mai tsafta. Shi ko Umar sosai ya zuba ido kan lamarin Ummul. Gashi in Abba baya nan kusan shine uba a gida. So yana tsananin sa mata ido don kare tarbiyyarta. Ita kuwa haka yasa ta ƙara tsanarsa da jin tsoronsa don baya mata da sauƙi. Usman kuwa mutum ne mai fara'a da sakin fuska, yana wasa da kowa, don shi ko da Abba wasa yake mishi kamar kakanninsa. Haka yasa Usman ya kasance wani jigo na gidan. In ya fita ko na awa ɗaya ne sai an yi ta cigiyarsa. Shi da Umar kuwa suna yi wa juna wani irin so mai tsanani. Umar yana ƙaunar Usman fiye da komai a rayuwarsa. Suna yawan kai wa aminsu ziyara a gidan kakanninsu. Usman tun yana ƙarami ya tashi da ciwon zuciya mai tsanani, inda Abba da Dadi Hussein, in Abban kenan, suka yi ta jinyarsa. A haka abin tashin hankali da fari an gane cewa zuciyar Usman tana da ɗan hujin da ke sa shi ciwon zuciya, so an yi ta bashi kula. Amma kuma Usman na girma abin na ƙaruwa. Haka ya sanya zuciyar shi ta zama ta tsage. Dole aka fitar da shi Egypt, so a can aka yi mashi aikin tare da kulawar ɗan uwansa Umar Faruk. Aikin da aka yi wa Usman a cikin zuciyarsa aiki ne da yasa an bar wasu na'urori a cikin ƙirjinsa, don zuciyar tashi ta yi raunin da ba za ta iya harba jininsa ba sai da wannan na'urar. Haka kuwa aka ƙindaya mashi dokoki, aka hana shi cin duk wani abu girin, don abubuwa girin suna sa jinin ɗan adam kauri. Shi kuwa zuciyar shi na da raunin harba tsinkakken jini, jini ma bare mai kauri, sai na'urar ke iya harba jinin. Haka duk bayan shekara 5 yake zuwa a canza na'urar. Ko kusa da kai Usman ya zauna zaka ji yadda na'urar nan take aiki a jikinsa, tana cak cak yana harbawa, amma kuma sai ka matso kusa da shi sosai zaka ji sautin a hankali. Wannan lalura da Usman yake da ita yasa gaba ɗaya zuri'ar su suke tausaya mashi, duk wata kulawa suna bashi. Yayin da Umar Faruk kuwa a duniya bai da wata matsala sai damuwar ciwon biyayyensa. Shi yasa duk wata kulawa ta duniya wacce uwa da uba za su ba wa ɗansu ya haɗe ta yana ba wa ƙaninsa Usman. Ummul kuwa da Usman suna rayuwa tamkar abokai. Anta Halima kuwa tana gidan mijinta, amma duk wata kulawa tana yi wa ya Usman ɗin nasu. Ya Adam da Usman kuwa su tamkar tagwaye suke, tunda dama kwana 12 Usman yake bawa Adam. Ya Sadiq kuwa mutumin Hamma Umar ne. Auta Aliyu kuwa abokin faɗan Umar ce.
Shi ma yanzu ya kusa gama secondary school ɗinsa. Ita kuwa Umar su ne suka gama DC, so yanzu tana gida ana sama mata admission a FCE ta Potiskum. Za ta NCE ɗin da NCE ɗinta akan maths and computer. To fa ɗan wannan zaman da take yi a gidan ne take ƙara fuskantar takura, faɗa da Umar ke mata, hakan yasa ta ƙara tsanarsa. Haka ita kuwa Umar take da wani irin ciwon mara a duk lokacin da za ta yi al'adarta. Kasancewar a makaranta ta fara ciwon cikin, sai ba a santa da shi sosai ba. Tana dai faɗa tana ciwon ciki, amma nan ne bata san ciwon mai tsanani ba ne. Takaitaccen labarin su kenan. Mun dawo kan labarin yanzu. Nan na dawowa ta leƙa kicin tana kiran Ummul, tana faɗan, "Ummul, kin gama ne?" Ido ta ɗan zaro ganin babu abin da ta yi a kicin ɗin. Cikin sauri ta fito falon, kan dining table ɗin ma babu komai. Agogo ta kalla da sauri ta fita ganin har ƙarfe 2 ta yi. Falo Hajjaji ta nufa tana kiran Ummul ɗin. Tana shiga falo ta kalli Umar Faruk ɗin cikin ɓacin rai da fushi ta ce, rai a ɓace cikin yanayin kai ƙararta ta ce, "Umar, kaga Ummul tafiya ta bata yi aikin komai ba ko? Yanzu yanzu nan kira min Halima ka ce maza ta turo ta gida." Kallon nan ne ya ce, "Tafiya ta gidan Halima ne kuma bata yi aikin ba?" Cikin takaici nan na ta ce, "Eh, tafiya ta mana tunda ba ta gidan nan, tun da nake kiranta ban ji ta ba. Ga can kicin din kuma babu abin da ta tsinana." Hajjaji ce ta yi tsaki don ko ita bata san Ummul na cikin ɗakin nata ba. Cikin mita irin ta tsofaffi ta ce, "Wannan yarinya akwai lalaci da ƙin aiki. Fi sabilillahi, yanzu aka za a aurar da ita a kai wani yayi ta famar yi mata bauta." Wani dogon tsaki Hamma Umar ɗin ya ja. Sosai yake jin zafin rashin jin maganar ta. Ita ko Ummul tuni ta fara haɗa zufa dan ta take son fita, jin Hamma Umar ɗin a falo Hajjaji ne ya hana ta fita. Gashi yanzu kuma tana ji na ta kawo ƙararta gunshi, dama ya lafiyar kura a dawa bare an taɓo shi. Hannu ta yarfa cikin sanyi da rawar murya ta ce, "Nan ne ni fa gani nan babu inda na je fa, kuma wallahi zan yi girkin." A tsale na ta ce, "To me kike yi a cikin ɗakin da kika kasa fitowa? Me kike aikatawa? Wato ke har kullum in dai batun aiki ne sai kin ɓata min rai ko?" Taku ta fara yi a hankali tana fitowa falo. Murya a hankali ta ce, "Ayya nan ne, ki haƙuri, wallahi zan yi aikin yanzu zan gama." A da kamsalati ta rinƙa yi tana tafa hannu cikin mamaki ta ce, "Ke takwarata, yanzu yaushe kika shigo ban ganki ba, kuma uwar me kike yi a ɗakin ma?"